Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi darajatil wadud kashfil ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Na gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. To kaga wannan ake kira zana namiji. Shi baya yin kara, sai dai ya bunƙasa haka kawai. Ka gan shi? To wannan yana ba mutum duniya, wannan yana sa ka samu jama'a, wannan yana ba mutum kuɗi. Wannan kuma yana magani. Amma bari mu zo akan na kasuwanci. Idan kana so ka yi ka samu jama'a kasuwa da wannan zanen, za ka karanta Ya Hayyu Ya Qayyumu ne a hannunka na hagu ƙafa tara. Ya Hayyu Ya Qayyumu, Qayyumu Ya Hayyu Ya Qayyumu, kai ƙafa tara ba. Ka tofa sai ka ga uzurinka. Ni ina so idan na cire wannan, zan je in haɗa magani ne Allah ya buɗa mun. Ka tofa a hannunka ba, sai ka riƙe zanen haka. Ba ka riƙe zanen haka ba? Na taɓa bayar da na kaba, ba iri ɗaya ba ne. Kaga ba ka riƙe zanen haka ba? Ba ka riƙe zanen haka ba? Sai ka ƙulla zanen haka. Ka karanta Ya Hayyu Ya Qayyumu a hannunka ƙafa tara. Ka ƙulla haka ba? Ka sake yi, ka sake har guda tara. Sai ka ɗauki adda ko wuƙa ka yanka guda taran da ka ɗaure a jikin zanen gaba ɗaya. In ka ɗaure sai ka je da shi, ka mai da shi guda ɗaya kawai. Ka je da shi gida. In ka je da shi gida ka tafasar. In ka tafasar ya nuna, ka yi wanka ɗaya da shi mai gida ka gani. Za ka ga ikon Allah. Za ka san tabbas Allah ya ba wannan itacen bunƙasa a cikin ruwa. Ko da yaushe akwai sanyi a ƙarƙashin shi. Ko da damuna ko da sanyi, yanzu haka ka tona ƙarƙashin shi za ka ga da sanyi. Allah ya ba shi ni'ima ne. To idan ka yi wannan da shi da kake, ko mutane suna zuwa ko basa zuwa, Allah zai aiko ma ni'ima ne. Ni'ima ne kawai zai ringa shiga harkokinka. Ko mutum yana so ya cuce ka zai daina. In kana bin mutane bashi ba su biya ka ba, in har halaliyanka ne, Allah zai tura su su ba ka kuɗinka. Mai gida, wannan na kasuwa na bayar yau. Insha Allah. Ga wani kuma na gani yanzu, bari in haska muku shi. Shi ma cikin tafki, wannan shine maman kajiji. Wannan ciyawan da ka gani maman kajiji ake kiran shi. In ka shiga tafki za ka gan shi, gashi. Maman kajiji, ka gani? Idan ka tona ƙarƙashin shi, kajiji ne zai fito. To sanda haka ɗin ne zan baka. Sanda haka. Sanda haka za ka cire wannan. Kaga wannan ne za ka saro da yawa ka cire. Sai ka nemi farar kaza. Kaza na mace wanda bata fara ƙwai ba. Parasol ka yanka. Ba ka yanka ba, sai ka ɗauki kazan ka kwantar da shi a kan gidan tururuwa. Za ka farka cikin kazan. Ka cire gashin komai, naman shi empty, ka kwantar da shi a buɗe ƙirjin shi, ka kwantar da shi a gidan tururuwa. Ya kwana, in gari ya waye za ka je ka ɗauki kazan da tururuwan gaba ɗaya. Zai kasance wannan yana hannunka a gida. To wannan in ka je da shi gida za ka yayyanka ka ajiye. In ka kawo kazan sai ka haɗa kazan da wannan ka daka su. Ka daka su, ka daka su da tururuwan da wannan ka daka su, ka daka su su garwayu sai ka shanya. Na mai gida, ga samun duniya fa. Ni da nake baka na yi wa kaina ne. Alhamdulillah wa shukran. Duk abun da na yi tunanin insha Allah yana bani. Saboda me yasa? Ina amfani da magunguna da yawa. Yawanci rabi da kwata maganin da nake baku ina amfani da shi. Ka gan shi? Idan ka shanya hayaƙi za a ringa yi da shi. Za ka ringa zuba a wuta ne kana hayaƙi. Kullum kullum sati sai ka dakatar. Kafin satin ma za ka dakatar, jama'a za su ma yawa. Za ka ringa shiga ƙarancin bacci saboda kowane time in wayanka buɗe customer, in wayanka rufe ma za su zo da kansu. Ka ce ni na faɗa ma. Allah ya sa mu dace gashi. Ga da yawa ma. Ka gani? Kar wani ya buga mun waya ya ce zai bani ciwon kai ko zai tambaye ni gashi. Ka gani? Wannan ake kira maman kajiji. Ga busasshen shi. Busasshen shi da gidan belbela za ka haɗa ka daka. In yayi laushi ka ringa hayaƙi da shi. Shi ma na samun kuɗi ne na fita hankali ma wannan na kasuwa ne sosai. Ana rufe baki ma da shi wannan haka. Busasshen shi idan ka ɗauka kana so ka rufe bakin mutum. Idan ka cire busasshen shi haka, ba gashi kamar igiya ba, sai ka nema baƙin tsumma ka saka wannan a cikin baƙin tsumma. Ka nema wuri mai sanyi sai ka kira sunan mai shi. Ka tofa sai ka binne. In har ƙasa ya rufe wannan mai shi ba zai tambaye ka ba. Ka ga 'ya'yan shi? Wannan na farin jini ne wannan. Ko mace tana son aure ba ta samu aure ba, wannan za ki yanka da yawa. In ki yanka kai kai ɗin nan da yawa ki daka.
Ki haɗa da lalle kawai. Allah da miji na gari zai fito. A'a, jama'a ne farin jini na mutum 1000, farin jini na mutum 1000. Kan wannan za a cire da yawa. A murza shi, za a saka kwalba, zuba turare, a ringa shafawa sati ɗaya. Jama'a, za ka ga farin jini. Wallahi za ka ga farin jini. Yauwa, ga wani ciyawa. Ka ga wannan ciyawa? Na shi ma na farin jini ne na kasuwa, amma shi da ɗanyen nama, naman shaniya ko naman tinkiya duka zai yi kaga. Zaka cire da yawa, ka je gida ka yayyanka, sai ka haɗa da nama. Ko ƙulli ɗaya ne ko tsoka ɗaya ne ka yanyanka, sai ka haɗa da wannan ka daka. Idan ka daka, kafin ya bushe za ka rubuta "Ya Wadudu" ƙafa 22. Ka yayyafa ruwan rubutun Ya Wadudu a kai, ka bari ya bushe, sai ka ringa hayaƙi da shi. Na kasuwa ne. Mai gida, za ka gaji da mutane ma. Zan baka sirri ne saboda me yasa? Saboda Allah. Zan baka sirri saboda me yasa? Saboda Allah ya bani shi. Zan baka sirri saboda me yasa? Saboda na yi wa Ubangiji alkawari. Ba don kuɗinka ba, ba don ka yabe ni, ba don ka gode mun ba, a'a. Ko ka gode ko baka gode ba, Allah ya san me na yi. Ko ka yi addu'a ko baka yi ba, akwai masu yin addu'a. Idan ka yi niyya ka ɗauka, ba ka niyya ka bari. Bai dame ni ba ma, in na baka ne fi sabilillahi. Mu tafi. Allah ya bani canji a cikin magungunan nan. Allah kuma ya bani shahara a ciki. Na san shi. Kuma Allah ya bani mustajabu a ciki. Na yi maka da gaske zai yi. To, kai ma zan baka ka ɗauka kai. Yauwa, ga wannan itace. Wannan duk ma mutumin da bai da mustajabu. Duk malamin da ka je wurin shi ya yi maka aiki, aiki baya yiwuwa. Ka gani na cire shi. Yaron su ma ja ne. Ka ga wannan. Duk malamin da ka je wurin shi ya maka aiki baya yiwuwa. Ka kasa samun ci gaba, to ka cire wannan da yawa. Ka je da shi gida ka wanke ka tafasa. Ka ringa wanka da shi ka sha sati ɗaya. Ba ma sai ka je wurin wani malami ba, kai da kanka ma za ka san ana maka. Saboda abin da Ubangiji ya haɗa da shi hakan zai yi. Wannan yanda yake hakan ka rubuta Fatiha ƙafa bakwai. Ka daka wannan ka yayyafa rubutun Fatiha ka busar da shi kana hayaƙi da shi, mai gida, za ka ga kai da kanka za ka yarda da kanka, za ka san akwai sirri. Haka mu muke. Duk abin da za mu baka complete za mu baka, kuma ba ma son naka. Dan Allah muke bayarwa, ba don asali ba, ba don wai kiran customer ba. Inda nake customer ya mun yawa. Alhamdulillah wa shukran. Ni ba don customer ko don kuɗinka nake yi. Idan ka yi niyya ka yi, in ba ka yi niyya ka bari. Kar ma ka gaggaishe da ni ma, ba na so. Ba na so. Ka riƙe kuɗinka. Wanda Allah ya bani ya ishe ni. Insha Allah.